Kwana 3, wallahi ketara kun yi baibai da shi kenan, ko tsohon ketara ce na shekara 60 70. A jarraba wannan, za a sha mamaki, dan jarida. Mutumin da yake da ciwon jiki, a ciwon kafa, sihiri, sanyi, tsohon sanyi, in Allah so ya da inda yake tara ne, dan jarida, idan aka yi wannan an gama. A na farko shine, dan jarida, a kowa ya san tafarnuwa. Tafarnuwa za ka saye ta mai ɗan yawa. Kana ji na, ɗan jarida? Idan ka saye tafarnuwa mai ɗan yawa, sai ka ɓare. Ka san tana da ɓawo. Ɓawonta ya kai guda biyu zuwa uku. Na farko za ka ɓare shi, na biyu za ka sake ɓare shi. Kana ji na, ɗan jarida? Idan ka ɓare, ka sake ɓarewa, to za ka ajiye shi haka, za ka tara shi daidai adadin da kake so. A cikin hannu ne, tafin hannu na biyu ne. Kana ji na ko, ɗan jarida? Idan mutum ya samu wannan tafannuwan, za ka cire 'ya'yan bayan biyu ne zuwa uku. In ka ɓare ɗaya na biyu, asalin zunzuriyar cikin, to shine za ka tara shi. Shi wannan kuma bayan da ka tara shi, wannan bawon kenan, wannan mutum zai daka shi. Ka gane ko? Eh, za ka lullisa shi, dan jarida. Idan ka lullisa shi, shi wannan za ka ajiye shi kenan hayaki. Amma hayakin da mutum zai riƙa yi, zai riƙa turara kafan shi, dan jarida, inda ka ga na daga kafa na haka. Kana ji na ko? Idan aka kawo ma wuta, kana kasan, kana da turmi abin nan kan kujera, sai ka ɗora kafanka haka, hayakin yana buga ka, hayakin tafannuwan. Kana ji, dan jarida? Ba a haɗa komai, sai ka tare shi yana turara kafanka domin hayakin yana tashi, ba garin ba, bawon. Ɗaya kenan. Na biyu kuma garin, dan jarida, za a lullisa shi. Idan aka lullisa shi, kana tare da dan jarida? Idan aka lullisa shi, sai a daka shi ya bushe. Idan ya bushe shi kuma, za a ɗauki cokali ɗaya. Kana tare da dan jarida? Cokali ɗaya, wato one spoon, cokali za a ɗiba shi. Kana ji ɗan jarida? Idan aka ɗauki cokali ɗaya, sai a zuba shi. Idan aka zuba cokali ɗaya a kwano ko roba, sai a ɗiba ararabi rabin cokali. Kana tare da ɗan jarida? Ararabi da kuke jin ararabi ɗin nan, ararabi garin shi, sai mutum ya ɗiba rabin cokali, ɗan jarida, sai ya zuba. Idan ya zuba, kaga an samu cokali biyu, amma tafannuwan ya fi yawa. To wannan, ɗan jarida, mutum zai nema ko man zaitun. Kana tare da ɗan jarida? Ko man zaitun, ko man zafi, ko kuma man aleti. To mutum zai riƙa shafawa tun daga kafa, gwiwa ne, kafa ne, cinya ne da yake ciwo, duk wani abu za ka riƙa shafa shi yadda ka ga nake haka, za a riƙa shafa shi yana sauka. Wannan ka karye sihiri na ƙetara na biyu ke. Na uku kuma, sauran garin, ɗan jarida, mutum zai zo ya nema zuma. Akwai da yawa da ba sa shan zuma, zan bayar kala biyu. Zai riƙa barbadawa zuma, zai sa da zuma yana sha da safe kafin ya karya, zai sha da rana da kuma yamma zai kwanta. Wannan cikin uku kenan. Za ka sha da safe, za ka sha da rana, za ka sha da yamma. Wannan kwana 3, ba 7 ba ma. Za ka yin kwana 7, za ka yin kwana 3, za ka yin kwana 6, za ka yin kwana 40 ma. Wani ma zai iya mai da shi ma abin kaman jiki. Duk masifan ka tana da sanyi, dan jarida. Da zuma. Idan kuma baka samu zuma, baka son zuma, to za ka iya sa shi a abinci. A tuwo ne, miya ne, shinkafa ne, za a riƙa sa shi. Kana ji ko? Ko kuma za a iya dafa maka shi tafannuwan. Idan aka caccaka shi, ɗan jarida, sai a dafa maka shi kamar Lipton, sai a sa Lipton ko ci na ɗan Kamaru, a sa siga, mutum ya riƙa sha. Shafin sai ya haɗa shafin garin daban, hayakin yana bugawa. A wannan, ɗan jarida, na baya ne lillahi wa rasuli, ba dan komai ba saboda soyan annabi.